أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya kan haka, muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya Ubangiji ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni a wannan lokaci, da Allah ina neman alfarma na kun share saboda zaton ko tsammanin wani ya iya shirya sanadiyyar wannan bayanin da za mu. Sanin kanmu ne cewa shaiɗan ya rantse sai ya ɓatar da al'umma. Haka kuma Allah ya rantse sai ya yi galaba, wanda na Allah shi ke tabbata. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz wa inna jundana lahumul ghalibun. To haka shaiɗan ya baza komarsa, yake ribatan mutane, musamman waɗanda ba su dogara da Allah haƙiƙanin dogaro ba, musamman waɗanda ba su karanci addini ta maɓuɓɓuga mai kyau ba. Akwai wani abu wanda ya tsorata ni, wallahi ya tsorata ni cikin sha'anin 'yan ɗariƙu, ya tsorata ni. Kuma duk mai imani, duk wanda ya san abin da yake ya fahimci addini, wallahi dole abin ya tsorata shi. Shirka ce ƙarara, kafirci ne tsantsa, amma wai da sunan shi ne tauhidi. ‘Yan ɗariƙu waɗansu suna ɗauke da wannan kafircin, waɗansu suna ɗauke da wannan shirkar, amma ba su san implication ɗin saƙon da ke cikin shirkar ba. Ɓatar da su aka yi. Fikira ce aka sa musu, ba su fahimce ta ba, ba su gane ta ba, suke ɗauke da ita, suke yaɗa ta cikin al'umma, wacce kuma fikirar ta kafirci ce tsantsa. Yasa mu da muka san haka dole mu fito mu bayani. Ta yi wani ya yi tunani, ta yi wani ya tsaya ya hankalta, ta yi wani ya gane, ya bar wannan fikirar ta kafirci, wai kuma shine tauhidi. Wannan fikirar ita ce wai haɗa Allah da annabi sallallahu alaihi wasallama shine ma tauhidi. Ba a raba Allah da manzon Allah. Kai, babban abin da zai tsorata ka, babban abin da zai baka tsoro shine wani jahilci da koza yayi gurin sharhin wannan kafircin. Yace wai a ce za a ware wannan haƙƙin Allah ne, wannan haƙƙin manzon Allah ne. To ba a warewa, ba a ware haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, ba a warewa. Wannan tsantsatsagwaran jahilci ne wallahi. Bayan ya furta fikira ta kafirci kuma ta shirka, zan danna yanzu ku ji. Wallahi ban yi tsammanin haka suke nufi ba sai da suka bayani da kansu. Gurin faɗin su ba a raba Allah da manzon Allah, wallahi ban ɗauka cewa haka tsagwaran kafircin suke nufi ba sai da suka bayani da kansu zan danna.
Kuma wannan haka yake cikin littattafansu birjik. Su tauhidi a wajensu da Allah da bayi duk abu ɗaya ne. Wannan shine tauhidi a ɗariƙa. Da kare da doki da alade da jaki da Allah duk abu ɗaya ne. Saboda dukkaninsu ta zatin Allah suka fito. Dukkaninsu ta zatin Allah suka fito. Wanda asalin wanda ya fara fitowa shine Annabi Muhammadu. A ƙazamar aƙidarsu kenan. Da haka daga shi ne aka halicci shaiɗanu, daga shi ne aka halicci kaza, duk yana cikin wannan mummunar aƙida, wala kafirci ce. Amma ku bari in danna sannan sai mu ji yanda suka ce. Akwai Koza yayi bayani, Koza yayi bayani, tsa'in danna muku bayanin Koza kuma yayi. Sa'annan wa'insu yara 'yan ɗariƙa sun yi fashin baƙi dangane da manufar Koza da shi da wani ɗan gidan Shehi Ɗahir Bauchi, Alhaji Ibrahim, shi ma ya furta wannan abu na wai ba a raba Allah da Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma adalcin da ne musu shine ta iya yoyuwa kana nufin ba a raba Allah da manzan Allah. Idan ka zo ka ce za ka yi kalmar shahada, in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, shine ka zamanto musulmi, haka ake nufi, ko kuma zatin Allah ba a raba shi da zatin manzan Allah? Suka furta suka ce zatin. Ku bari ko zai fara bayani, sa'annan sai mu ji kuma sauran 'yan ɗariƙa su bayani. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.
Ma'anan tauhidi, in baka sani ba daga yau ka sani, shine haɗa Allah da Annabi. A lokacin da kake ƙoƙarin raba Allah da Annabi, a lokacin ka rusa tauhidi. Daga duk masu da'awar tauhidin nan suna ganin wani ko na haƙƙin Allah ko na haƙƙin Annabi, wallahi suna rusa tauhidi.
Tab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma'anan tauhidi, in baka sani ba daga yau ka sani, shine haɗa Allah da Annabi. A lokacin da kake ƙoƙarin raba Allah da Annabi, a lokacin ka rusa tauhidi. Daga duk masu da'awar tauhidin nan suna ganin wani ko na haƙƙin Allah ko na haƙƙin Annabi, wallahi suna rusa tauhidi.
Tab,
Ma'anan tauhidi, in baka sani ba daga yau ka sani, shine haɗa Allah da Annabi. A lokacin da kake ƙoƙarin raba Allah da Annabi, a lokacin ka rusa tauhidi. Daga duk masu da'awar tauhidin nan suna ganin wani ko na haƙƙin Allah ko na haƙƙin Annabi, wallahi suna rusa tauhidi.
Tab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba matsala, ku ga yaran da suka yi fashin baki ga su.
Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin yabon da shi, to kuma sai me ka ce wai to lallai ka ji tsoron Allah, na rantse da Allah. Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin yabon da shi, to kuma sai me ka ce wai to lallai ka ji tsoron Allah, na rantse da Allah. Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin yabon da shi, to kuma sai me ka ce wai to lallai ka ji tsoron Allah, na rantse da Allah.
Kun ji ƙarshe ma Allah ɗin manzan Allah daga cikinsa ya fitar da shi, wato manzan Allah daga cikin Allah ya fito, Allah daga cikinsa ya fitar da manzan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin yabon da shi, to kuma sai me ka ce wai to lallai ka ji tsoron Allah, na rantse da Allah.
To tsaya mu ji ɗayan kuma yayi fashin baki shi ma.
In ba da kiki ba, waye ke raba Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai jahili, sai jahili.
Yawwa, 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 an zo wajen. Wallahi wannan abin da ka faɗi kana ji, ni duk abin da ka faɗi ni bai dame ni ba, wallahi wannan ne ya dame ni. Ba a raba Allah da manzon Allah. Inna lillahi wa
Ka isa ka raba Allah da Annabi, in ka isa ka raba
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dan Allah.
Amma kana ji?
Dan Allah.
A tsaya, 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 zan yi ma adalci, kana ji, saboda kalmar da ka faɗi, kana ji, kalma ce ta kafirci.
Bari in yi magana.
A kakkai tambaya tsaya, ai tunda ai ka faɗi sai na yi ma tambaya dan ban fahimci abun ba. Eh, dan ban fahimta ba dole in ma adalci.
Ko za ka bari?
A tsaya, tsaya da Allah, dole in ma tambaya dan ban fahimta ba wallahi. Kana nufin zatin Allah ba a raba shi da zatin manzon Allah kake nufi ko me? Dan nema adalci gaskiya. Da kace ba a raba Allah da manzon Allah, shin kana nufin ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah? Dan na fito ma da abin dan ka faɗi jama'a su ji. Eh, na yi ma adalci da Allah, buɗe ka ba mu amsan nan. Kana nufin ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah haka kake nufi da ba a raba Allah da manzon Allah? Da Allah ka buɗe dan Allah kai wa jama'a bayani.
Ai kai ma ka san ba zan gudu ba. Saboda ni
To haka kake nufi ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah, haka kake cewa kenan?
ai ka ɗauka ba da ba ka ɗauka da ba a raba.
A'a, ba in ɗauka ba gaskiya, kakka ce na ɗauka tun daga kakka zaɓi abin da ka ga dama wanda yake shi ne ai kake faɗi.
Yauwa, to sai ka bar ni in yi magana. Ai ka yi magana sai na yi shiru ko?
A'a, na dai yi tambaya, na dai yi tambaya.
To ka yi tambaya, ka yi tambaya, to ka jira amsa.
To ina jin ka. Zati ai kake nufi ba a yabawa.
Babu wanda ya isa ya raba zatin Allah da annabi, ko ba wanda ya isa ya raba Allah da manzo Allah. Kuma ka isa ka kawo.
Inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka bari in yi magana ta mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna, wallahi aqidar ta fito.
Ka bari in yi magana.
Wallahi aqidar kafircin ta fito wallahi. Zati fa ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah, haka ya ce fa.
Allah da Allah kana sallah alkanawi, kana yin sallah da Allah. Ba a raba zatin Allah da manzo Allah sallallahu.
Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙara maimaita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa abin da yake cewa shine Allah manzon Allah ne, manzon Allah ma Allah ne, a haɗe suke.
Ka bari ne karatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji da Ubangiji kenan.
Ga sama ga ƙasa sun ture a guri ɗaya, saduwa ta kasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya shiga annabi, annabi ya shiga Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah Ubangiji fa kenan. Ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah. Wallahi sun cutar da kai, sun zalunce ka, sun baka guba, sun kwankwada ma kafirci.
Suka kawo man kawo
Ba a raba zatin Allah da manzon Allah, haka dama kuke nufi da kuke faɗin haka a ɗarika?
sai ta in dai za ka da annabi
Daman haka kuke faɗi? Inna lillahi wa inna, ashe da wannan
yau zan bar sai har ka fike to ai za ka bambanta man, to ni yau zan bar gari
ɗan gidan shehi na Bauchi, ashe ɗan gidan shehu na Bauchi da ya ce ba a raba Allah da manzon Allah, ashe abin da yake nufi shine ba a raba zatin Allah da zatin manzon Allah.
ka man zati ko dan sunna Ibn Taymiya ko dan
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yan uwa, waɗannan su ne fa yan ɗariƙar fa. Waɗannan su ne yan ɗariƙar. Su a wajen su wannan fa shine tauhidin ma, shirka ce kaga tsantsa tsantsan tsagwaron kafirci ne. Amma dai yake shi nan akan tauhidi yake, haɗa Allah da manzan Allah. Ashe da koza ya ce ai tauhidin ma shine haɗa Allah da manzan Allah, ashe abin da yake cewa kenan.
Wallahi ya shek.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah mun tuba.
ka bambance man Allah da annabi, ka bambance.
Yaya za in bambance? Ai kai da kace a ai kai da kace a haɗe suke, kai za ka kawo dalilin da suke a haɗe.
To karatu ina ba sai ka bari in yi tambaya ta ko?
Ai asalin abubuwa a raba suke, haka Allah yake,
Ta yi kuma na ba su amsa.
haka Allah yake al'amarinsa.
Yau zan koma izala, yau zan koma.
Kai ne za ka zo mana da cewa yanda Allah da manzon Allah suke a haɗe, ai kai aka gamsar da mu ai yanzu yanda suke a haɗe.
Sai ka bari in yi bayani na ko?
A to shikenan, to yi bayanin. A tsaya, yi bayanin.
Yawwa, to ni abin da nake so Alkanawi yayi dan Allah.
A'a, ba wai ne ba.
To, ɗan uwa masu albarka, kun ji. Ashe abin da Koza yake faɗi shine cewa tauhidi shine ma haɗa Allah da manzon Allah. Yace masu ƙoƙarin rabewa su ce wannan haƙƙin Allah ne, wannan haƙƙin manzon Allah ne, suna ƙoƙarin rusa tauhidi. Kaga ai mu mukan bambanci, muke cewa akwai haƙƙin Allah, shi shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu, haƙƙinsa ne, ba a bawa kowa, duk matsayin mai shi, duk darajar mai shi, duk ƙimar mai shi, duk girman mai shi, kowane ne ba a bashi wannan haƙƙi na Allah. Ko zai ce wannan ma ƙoƙarin rusa tauhidi muke. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bambance tsakanin haƙƙin Allah da kuma haƙƙi na bayi, wanda shi ma yana daga cikin bayin Allah, sai dai ya fi kowa daraja a cikin bayin Allah, ya fi kowa matsayi a cikin bayin Allah ɗin. Ga hadisin Mu'adh bin Jabal, wanda Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisin. Mu'adh, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin فقال لي يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قال قلت الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قال قلت أفلا أبشر الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. Mu'ad ɗan Jabal ya ce na kasance a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan jaki. Sai manzon Allah ya ce min ya Mu'az, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Shin ka san menene haƙƙin bayi akan Allah? Yace Allah da manzansa ne suka sani. Sai ya ce masa to haƙƙin Allah akan bayi su yi masa bauta, kar su haɗa shi da komai. Kaga manzon Allah ne ya faɗi haƙƙin bayi akan Allah, amma ko zaka ce bambancewa ma a ce wannan haƙƙi ne na Allah, wai rusa tauhidi ne. Inna lillahi wa wato tabbatar da abin da manzon Allah ya tabbatar, saboda kai jahili ne. Yayi irin wannan yaran kuke so, tunda mun ce ku je ku yi karatu kun ki, kuna batar da al'umma saboda kai jahili ne. Tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗi shine rusa tauhidin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin Allah akan bayi su bautata masa, kada su haɗa shi da komai, in ji Annabi Muhammad. Ya ce shine haƙƙin Allah. Ya ce kuma haƙƙin bayi akan Allah, kaji rahamar Allah, kaji adalcin Allah, kaji falala Allah. Ya ce ga wani haƙƙi na bayi a kansa, ya ce shi ne duk wanda bai haɗa shi da wani abu ba to ba zai masa azaba ba. Mu'adh ya ji falala ta tauhidi, ya ce ya ma'aikin Allah, bana gayawa mutane ba, bare musu bishara ba. Manzo Allah ya ce kakkai musu bishara. Ya ce sai su saki na dafe, sai su dogara akan wannan abu, kuma su je kila suna ta saɓan Allah, wannan kuma ya kasance sanadiyar halaka su. Da haka kakkai musu bishara. Hatta Mu'az bai faɗi ba sai da ya kusa mutuwa, saboda kada ya shiga cikin zunubi na ɓoye ilimi, sannan ya faɗi wannan hadisin. Manzon Allah ya ce ga haƙƙin Allah akan bayi, amma ko zaka ce ƙoƙarin tantance haƙƙin Allah A ce Allah shi shi kaɗai ne, wannan haƙƙin ko annabawa ba su cancance shi ba, haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Kace ƙoƙarin tantance wannan shine ma rusa tauhidi saboda jahilci. Kana so ka tabbatar da aƙidar kafirci shine Allah da manzon Allah a dunkule suke, Allah da manzon Allah a haɗe suke, ba a rabawa. Ɗaya daga cikin ku ya fito, menene yake a haɗan ma? Yace zatin Allah da zatin manzon Allah a haɗe suke. Wani ɗan cikin ku yanzu da na danna yake faɗin cewa ai Allah ma manzon Allah daga cikinsa ya fitar da shi, kuma wannan shine aƙidar da take cikin littattafansu. Tsaya in danna yaran, sa'annan in koma kuma in nuna wannan aƙidar na cewa ai Allah ɗin manzan Allah ɗin ta cikinsa ya fitar da shi, yanda wannan yaron ya faɗi. Shi yasa kuke cewa ba a rabawa, shi yasa kuke cewa ba a rabawa. Wa'annan mutanen fa ba ƙananan barna, ba ƙananan maɓarnata ba ne ba fa. Duk yanda kake zaton maɓarnaci, wa'annan da kake kallon su wallahi sun wuce shi. Duk yanda kake tunanin wani yana barna a duniya, wa'annan mutanen wallahi sun fi shi barna. Dan su barnarsu cikin imanin al'umma ne, cikin aƙida al'umma ne, cikin zukatan al'umma ne, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗi muhimmancin zuciya. Yace ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Yace ku saurara, ita ce zuciya. To sunan suke wa illa, nan suke dasa aƙidar kafirci wa al'umma. Tsaya ku ji yaron ya faɗi, sai in koma kuma sai in nuna inda aka faɗa hakan. Tsaya yaron ya faɗi. Wa iyazu billahi, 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 wa iyazu billahi. Wa'annan mutanen barnar da suke cikin addinin Allah wallahi ta ɓaci. Tsaya in nuna muku inda aka faɗi abin. Yaron ai ba shi ya faɗi ba, wannan Jawahirul Ma'ani ne. Gashi gashi nan Jawahirul Ma'ani ne wannan, gashi gashi Jawahirul Ma'ani, gashi in ka duba gashi cikin shafi na 182, kun ga 182, shafi na 182, shafi na 182 ko? To gashi tsa'in danna yaron ya faɗi. Eh, manzon Allah ɗin ma Allah daga cikinsa ya fitar da shi, haka yake cikin aƙidar.
Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin ya da shi. To kuma sai me ka ce wai to lallai ka ji tsoron Allah, na rantse da Allah. Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin ya da shi. To kuma sai me ka ce wai to lallai ka ji tsoron Allah, na rantse da Allah.
To kun ga ko wannan abin da wannan yaron ya faɗi haka shehuninsu suka faɗi. Ga Shehu Tijjani zai bayani cikin Jawahirul Ma'ani, gashi nan shafi na 182, gashi yace awwalu mawjudin awjadahu Allahu min hadaratil ghaibi, yace huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace summa nassala Allahu arwahal alami min ruhihi. Kun ji ko? Yace war ruhu ha huna hiya al-kayfiyatu allati biha maddatul hayati fil ajsami. Yace wa khuliqa min ruhihi al ajsamun nuraniyya kal mala'ikati wa man dahahum, wa amma al ajsamul kasifa az-zulmaniyya fa inna ma khuliqat min an-nisbati ath-thaniyati min ruhihi. Yace qala li ruhihi sallallahu alaihi wasallam nisbataini afadahuma ala al-wujudi kullihi, fa an-nisbatu al-ula nisbatu an-nuri Al-mahad. Wa minhu khuliqat al-arwah kulluha wal ajsam an-nuraniyatu allati la zulmata fiha. Yace walin nisbati saniya min nisbati ruhi sallama nisbatu zalami. Gashi ya ce wa min hadhihi nisbati khuliqal ajsamu zulmaniya, sai ya ce kashayatini wasa'ir al ajsamil kasifa wal jahimi wa darakatiha. Mu koma to, mu koma ku ji, na ji ana ba sauti. Shin da gaske ne babu sauti ko ɗan bid'a ne a can yake cewa babu sauti? Da Allah a duba. Naji ana cewa ba sauti, ɗan bid'a ne yake cewa babu sauti ko ba sautin? Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, cikin shafi na 182, ya ce awwalu mawjudin, farkon samamme, farkon abin da aka samar, abin da Allah ya samar, ko awwalu mawjudin, farkon abin samarwa, aujada wallahu, da Allah ya samar da shi, min hadaratul ghaibi, daga halarar Allah. Shine faɗin wannan yaron na cewa ai manzon Allah ma Allah daga cikinsa ya fitar da shi. Wannan abin da kenan cewa awwalu mawjudin, farkon abin da aka samar ko farkon abin samarwa, aujada wallahu, da Allah ya samar, min hadaratul ghaibi, shine daga cikin Allah. Yanda yaron can ya faɗi, menene wannan abin? Huwa ruhu sayyidina Muhammadin, shine ruhin Annabi Muhammadu, wanda daga cikin Allah ya fito, yanda wannan yaron ya faɗi. Yace summa nassalallahu arwahal alami, sa'annan Allah ya tsirar, ya fitar da ruhi ruhi na sauran halittu, min ruhihi sallallahu alaihi wasallam, daga ruhin Annabi Muhammadu. Yace war ruhu hahuna, wato ruhi a nan abin da ake nufi da shi, ya ce hiyal kayfiyatu allati biha maddatul hayati fil ajsami. Yace ita ce wannan kaifiyan nan wanda madda ta rayuwa ta tsayu da ita wannan kaifiyar. Sai ya ce wa khuliqa min ruhihi sallallahu alaihi wasallama, sa'annan an halitta daga ruhin Annabi Muhammad. Mai aka halitta? Al-ajsamun nuraniyatu, jukkuna na haske. Sai ce kal mala'ikati wa man dahahum, kaman mala'iku da kuma abin da ke kama da mala'iku. Daga ruhin manzon Allah aka halicci wannan abin ta wannan ɓangaren. Sai ce wa ammal ajsamul kasifa, amma waɗannan jukkunan nan alkasifa waɗanda suke da kauri, ya ce azzulmaniya waɗanda suke na duhu, ya ce fa inna ma khuliqat minan nisbati saniyati min ruhi sallallahu alaihi wasallama, wato kadai an halicce su ne daga nisba ta biyu, daga nisba ta biyu daga ruhin Annabi Muhammadu. Qala Shehu Tijjani ya ce li ruhihi sallallahu alaihi wa sallama nisbataini, ya ce ruhin manzon Allah yana da nisba guda biyu, afadahuma alal wujudi kullihi, wanda Allah ya kwarara shi akan samuwa duka. Sai ya ce fa nisbatul ula, nisba ta farko ta ruhin Annabi Muhammadu, nisbatun nuri almahad, shine nisba ta haske tsantsa. Sai ya ce wa minhu, daga cikin wannan nisban ne ta hasken, khuliqatil arwahu kulluha, aka halicci dukkanin rayuka kakaf. Sai ce wal ajsamun nuraniyatu Allati la zulmata fiha, aka kuma halicci jukkuna na haske wanda babu duhu cikinsu. Ta wannan nisbar ta farko kenan. Sai ya ce walin nisbati saniyati min nisbati ruhi sallama, ya ce sa'an nan nisba ta biyu kuma daga nisba ta ruhin manzon Allah ita ce nisbatu zalami, nisba ta duhu. Wani ɓangaren na duhu ne, ɓangaren ruhin manzon Allah, wa iyazu billahi. Sannan sai ya ce wa min hadhihi nisbati, daga wannan nisban ne na ruhin Annabi Muhammadu khuliqal ajsamu zulmaniyatu, wai aka halicci dukkuna jukkuna na duhu. Inna lillahi, daga manzon Allah aka halicci jukkuna na duhu. Sai ce kashayatin, kamar shedanu, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Wai daga manzon Allah aka halicci shedanu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kashayatin, inji Shehu Tijjani, kamar shedanu daga manzon Allah aka halicce su, inji Shehu Tijjani. Wasa'iril ajsamil kasifati, da sauran jukkuna masu kauri, wal jahimi, da hamma jahannama, wa iyazi billahi, wa darakatiha, da jahannama da irin gidajenta na ƙasa ƙasa ƙasa, darakat, da ramukanta da kwazazzabanta, wai daga manzon Allah aka halitta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce kama annal jannata, kamar yadda wai aljanna wa jami'a darakatiha, a'a wa jami'a darajatiha, da dukkanin darajojinta ita kuma khuliqat, an halicce ta ne minan nisbatin nuraniyati, daga nisbar nan ta haske. Sai ya ce fa hazihi nisbatul alami kullihi ila ruhi sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa in, wai shedanu ma daga manzon Allah aka halicce su, jahannama ma daga manzon Allah aka halicce ta. Dan Allah wannan ba zagin manzon Allah ba ne. Sa'annan ga kuma abin da yaron nan ya faɗi cewa ai manzon Allah ɗin ma Allah daga cikinsa ya fitar da shi. Gashi nan cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin shafi na 182, awwalu mawjudin, farkon abin samarwa, aujada wallahu, da Allah ya samar da shi, min hadaratul ghaibi, daga halara ta gaibu, halarar Allah kenan. Huwa ruhu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine ruhin Annabi Muhammadu, inji Shehu Tijjani. Ga wannan yaron ya faɗi
Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin ya da shi, to kuma sai me ka ce wai lallai ka ji tsoron Allah, na rantse da Allah.
wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗi, shi wannan yaron ya maimaita, gashi.
Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin ya da shi, to kuma sai me ka ce wai lallai ka ji tsoron Allah, na rantse da Allah.
To kaga wannan in kuma ka biyo karatun zaka ga duk waɗannan da shaiɗanin da kaza da kaza. Shi yasa ma Shehu Ibrahim a cikin Asrul Akbar ya ce kai hakkare da kake gani, inna lillahi, ya ce shi ma daga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in ka biyo wannan abin zaka ga ai asali manzon Allah Allah ne, daga cikin Allah ya fito. Shi yasa suke cewa wannan shine asalin tauhidi. Kaga dai ai nan awwalu mawjudin awjadahu Allahu min hadaratil ghaibi huwa ruhu sayyidina Muhammad sallama summa nassala Allahu arwahal alami min ruhihi. Ka komai da ka gani na halitta daga cikin manzon Allah ya fito, shi kuma manzon Allah ya fito daga Allah ne. To shi yasa su a wajensu komai ya koma asalinsa shine tauhidi, komai ya koma. Shi yasa in ka zo ka raba, su a wajensu ba kai tauhidi ba. In ka ce Allah daban, halitta daban, kowa Na halitta bai zama Allah ba, ka raba. Ka ce to kai wannan ba tauhidi kai ba, haɗawar ka haɗe. Da alkhaliqu da almakhluqu duk ɗaya ne. Manzon Allah almakhluqu ne, Allah shine alkhaliqu. To ka ce da alkhaliqu da almakhluqu a tauhidin su ko da duk ɗaya ne, ka haɗe, ka yi tauhidi kenan. Shi yasa ya ce waɗanda suke ƙoƙarin raba Allah da manzon Allah ba, ya ce suna rusa tauhidi. Tauhidi ma ya ce shine haɗa Allah da manzon Allah, shine haɗa al-khaliqu da al-makhluqu su haɗe su dunkule. Shi yasa suka ce wannan shine tauhidi. Kowanne kowa ya koma asalinsa. Shine asalinsa, shine inda Shehu Tijjani ya faɗi, awwalu mawjudin awjadahu Allahu min hadaratil ghaibi huwa ruhu sayyidina Muhammadin, summa nassala Allahu arwaha al'alami min ruhihi. To shi yasa in aka ce tauhidi a wajensu shine dukkanin kowa ya zamanto ya narke ya shige cikin Allah, sai kawai komai Allah ne. Wannan shine tauhidi a wajensu. Wannan shine tauhidi. Ya zamanto duk wani samamme babu shi sai Allah. Wannan shine tauhidi. Duk wani samamme babu shi sai Allah. Wannan shine tauhidi wallahi a wajensu. Kuma wannan tauhidin ba a samun sa wai sai a yayin fana'i. Gashi Shehu Ibrahim zai faɗi, a haɗa abubuwa su zama ɗaya, duk su haɗe su dunƙule su shige cikin zatin Allah, su ƙare cikin zatin Allah. To tauhidi kenan a wajen 'yan dariƙa, amma ba a musulunci ba wallahi. Ba inda haɗa Allah da bawa ya zamanto tauhidi sai dai kafirci. Wannan shine. Tsaya kuma mu nuna muku gurin. Kowa ya koma asalinsa ya shige cikin Allah. To wannan tauhidi kenan na 'yan ɗariƙa. Gashi Shehu Ibrahim ya tabbatar da haka cikin wannan littafin gashi. Kaga cikin Jawahirin Rasail gashi. Jawahirin Rasail gashi. In ka je cikin juz'i na 2 shafi na 60 gashi. Gashi inda Shehu ya ce wa iza hasala al-fana'u, idan fana'i ya samu arafal abdu, to bawa zai san Allah shay'a, cewa babu kowane abu illa Allah Tabaraka wa ta'ala, kawai sai Allah. Kai ba kai, ni ba ni, duk ba ku sai Allah. Sai ce kai fa hunaka tauhidul khalis, a nan ne ma tauhidi tsantsa yake, in babu komai sai Allah. Shi yasa ma karaba din ba tauhidi ba ne. Haɗawar yanda ko zai faɗi shine tauhidi, ka haɗa da mahalicci da abin halitta shine tauhidin, kamar yadda ko zai faɗi fa hunaka tauhidul khalisu, sai ce allazi huwa matlabur rijali, wanda shine masu sufaye suke nema. Haɗawar sai ce ash-shaykhu Tijani yaqulu fi Jawahiril Ma'ani, Shehu Ibrahim ya ce Shehu Tijani yana faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, haqiqatut tauhidi la tudraku, haƙiƙanin tauhidi fa ba a riskarta fa. Sai ce li annaka ma dumta taqulu, saboda mutukar kai zaka ringa cewa maujudun, akwai wani samamme fa, wallahu maujudun, Allah ma samamme ne. Fa samma a wannan lokacin da kake faɗin ga Allah ga wani Allah isnani, to ai abu biyu ne, yanda ko zai faɗi sai ka haɗe. Fasamma a wannan lokacin da kake cewa maujudun wallahu maujudun, fasamma a wannan lokacin isnani, to ai abu biyu ne. Aina tauhid, ina tauhidi, ina tauhidi lokacin da kake cewa ga Allah ga wani Allah, sai ka haɗe sannan kai tauhidi. Yanda dai koza ya faɗi, haɗa Allah da manzan Allah shine tauhidi. To shi kuma manzan Allah yanda suka faɗi gashi daga cikin Allah ya fito. Yanda suka faɗi manzan Allah daga cikin Allah ya fito.
To sauran halittu kuma daga cikin manzon Allah suka fito. Kaga su ma halittu asalin su manzon Allah, manzon Allah asalinsa Allah. Wannan shine tauhidin su koza. Hada Allah da bawa, hada mahalicci da abin halitta, a hada su su zama abu ɗaya shine tauhidi. Gashi Shehu Ibrahim shi ma ya faɗi. Shi yasa wanda ya wusuli a cikin su yayi fana'i yayi fana'i, to da Allah da bawa sai su zama abu ɗaya, to shi yayi tauhidi kenan. Shehu Ibrahim ya faɗi wannan cikin Firiya da Tafsir, yanzu zan nuna wajen kuma gashi cikin Firiya da Tafsir ya faɗi haka. Gashi cikin mujalladi na 4 shafi na 388, 388, tsaya ku ji ya faɗi haka. Gashi shafi na 388, ina zuwa ku ɗan yi haƙuri da Allah. Shafi na 388 na ce ko ba da 88 ba, da 80 daidai. Gashi 380 cikin Firiya da Tafsir, gashi cikin Firiya da Tafsir. Kun gani ko? To tsaya ku gani. Eh, shi tauhidin shine Allah da bawa su haɗe su zama abu ɗaya. Gashi inda Shehu Ibrahim ya ce wa idhastamarra ala zalika, ya ɗauko bayani ne akan adna maratibiz zikiri, zikirul lisani kaza kaza, har yazo gashi ya ce wa idhastamarra ala zalika, in ya ci gaba akan haka yana yi yana yi, wasala zai kai bawa, bawa zai kai, wasala zai kai ila halatin zuwa wani hali. Tsaya ka ji yanda ake kasancewa cikin halin, shine a dunkule, a narke, a cure kai da Allah a waje ɗaya. Shine yakunu zikiru wazakiru wal mazkuru wahidan. Bawa yana yi yana yi zai kai wani hali, zai kai halin tauhidi kenan. Shine yakunu zikiru. Lafazin da mutum yake faɗi zikiri kenan, zai kasance wa zakiru shine da mutumin da yake zikirin, zaka ji ana wannan zakiru ne. To da zakiru wal mazkuru da kuma wanda ake ambata shine Allah, za su zama wahidan abu ɗaya. Wannan shine tauhidin. Kaga zakiru bawa, al mazkuru Allah, sun haɗe sun zama ɗaya. To wannan tauhidin su koza kenan. Yakunu dhikru waz zakiru wal mazkuru wahidan, inji Shehu Ibrahim. Shi yasa ya ce haɗa Allah da manzon Allah ma shine tauhidi. Ka haɗa Allah da annabi to kayi tauhidi kenan. Wannan kafirci ne, wannan kafirci ne tsantsa. Gashi kuma kun yaɗawa matasa. Shi ya zaci cewa abin kirki yake faɗi wannan matashin. Yana wai ai Allah ma daga cikinsa ya fitar da manzon Allah, gashi yana faɗi.
Kai ƙarshe ma manzan Allah ma Allah daga cikin ya fidda shi. To kuma sai me ka ce wai to lallai ka ji tsoron Allah. Na rantse da Allah.
Ya yi shirka yana cewa wani ji tsoron Allah, shi ya shirka fa. Saboda shirkar aka koyar da shi a matsayin tauhidi, yanda dai koza yayi. Saboda shirkar aka bashi ita ce tauhidi. Ƙarshe ma Allah manzon Allah ma daga cikinsa ya fitar da shi. Ina ne Allah ya fitar da manzon Allah daga cikinsa? Ina ne a wani karatu na musulunci aka yi haka? To me marabaku da kiristanci? Me maraba addininku da addinin kiristanci? Su kiristanci ma ai ba su ce bayan Allah ya fitar da Annabi Isa a cikinsa, ba su ce kuma daga cikinsa ya fitar da su ba, ya fitar da shaiɗanu, ya fitar da jahannama daga cikin Annabi Isa, ba su ma faɗi wannan ba. Ku kiristanci ne wa ziyada, ku aƙidar taku kiristanci ne wa ziyada. Ku kuma kuka ce hatta karnuka da aladu da shaiɗanu da kaza duk ta manzon Allah suka fito. Dan girman Allah wannan ba sukar Annabi Muhammadu ba ne. Dan Allah ka ce jahannama daga shi ta fito, ka ce shaidanu daga shi suka fito, dan Allah ba zagin manzon Allah ba ne.
Amma saboda ku kuka yi ku shafaffu da mai ne. Eh, ku duk abin da kuka gaya manzo Allah daidai ne. Duk cin mutuncin da kuka yi masa daidai ne ku. Duk sukansa da kuka yi daidai ne ku. Yanda ka san Yahudawa haka suke, shafaffu da mai. Haka ƴan bid'a suke kamar Yahudawa. Yanzu dan Allah ka duba ka ga yanda suka kwankwada mai shi kafirci har faɗe yake. Saboda ya faɗi kalma ne wacce tana da harshen damo, shi yasa ne masa wannan istifsar dan ya tafsiri me yake nufi. Ba a raba Allah da manzo Allah, me kake nufi? Kana nufin in musulunci za a yi ba ka cewa a'a kawai kai da Allah kuke da alaka, ba za ka sa manzon Allah a ciki ba, haka kake nufi? Kaga in haka ake nufi cewa bautar Allah ba za ta yi ba sai da manzon Allah, ba a raba, wannan haka yake. Dan shi Allah ya aiko ya koya ma bautar. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haka yake wannan. Shine wasita tsakanin Allah da bayi gurin iso da saƙon Allah, mai Allah yake so a aikata, manzo Allah zai gaya wa, shine wasita. Me Allah baya so a nisanta, manzan Allah Allah zai gaya, shine wasita. Menene za a yi a samu aljanna, manzan Allah Allah zai gaya, shine wasita, shi kuma ya gaya mana. In haka kake nufi daidai ne. Amma sai ne masa tambaya, kana nufin ba a raba zati na Allah da zatin manzan Allah? Ga da gafa ya ce shi yake nufi. Ashe haka kuke nufi koza? Ashe haka kuke nufi. Wannan shine tauhidi kamar yadda muka aska cikin littattafan ku, hada Allah da bawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine tauhidin nasu. Allah ka tsare mu da aqidar kafirci. Zan sa number waya, duk na ga kuna ta zage-zage a ƙasa. Zan sa number waya, ni bana ganin zagin ku. Idan kuna so na ga abin da kuke yi shine ku bugo ayi karatu. Duk ku ta zagi, ina ruwana da zagin ku. Allah ya saka muku da alkhairi. Ni dai kawai ku bar kafirci, ku bar aqida ta kafirci da aqida ta shirka. Ni ku dawo musulmai tsantsa masu tauhidi. Ni buri na kenan. Amma dan ka zage ni na yafe ma, wala na yafe ma. Amma dai bazan ba ku lalata addinin Allah ba, bazan ban malaman ku su lalata addinin Allah ba, wallahi bazan bari ba. Amma na yafe muku. Eh, wannan shine tauhidin. Wannan shine tauhidin, hada Allah da bayi. Ga kuma namba nan nasa ta WhatsApp kawai ake kira. Kaji har wani wannan suke ma wai a kawo hujja wai ta raba Allah da manzon Allah saboda a dunkule suke. Kai kafirci har kana da ƙwarin gwiwar da zaka nemi hujja akan kafircin kama. Kai shirka har kana da ƙwarin gwiwar da zaka nemi hujja akan shirkar ka ba. Kaji ba shirka ce fa tsantsa tsagwaranta fa, da mahalicci da abin halitta ɗaya ne. Wai shine da sunan musulunci ake nema a zo a kawo hujja. Ba a raba haƙƙin Allah da haƙƙin bawa, duk a haɗe yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine wai musuluncin yan dariƙa, haka suka gina akai. Shi yasa ashe dan gidan Shehu Ɗahiru Bauchi, ni na yi mamakin abin da ya ringa faɗi a matsayinsa na babba. Wai yaya ma za a ce a raba Allah da manzon Allah? Oh, to abin da suke nufi kenan, da zatin Allah da zatin manzon Allah sun haɗe sun zama abu ɗaya. Manzon Allah ta Allah ya fito. Kafirci kenan, shirka kenan. Ina manzon Allah ya fito ta cikin zatin Allah? A ina aka yaushe? Yaushe a ina aka yi wannan? A ilimance dai, ilimi bi ma'anar kalima, baka isa ka zo gabana ka tabbatar da wannan ba. Duk hadisin da zaka kawo, duk wata shara da zaka ɗauko a matsayin hadisi, ka zo ka kawo ta a gabana. Ta inna Allah ta'ala qabada qabdatan min nurihi fa qala lahaquni muhammada, ka zo gabana ni ka faɗi. Ai ni ɗalibi ne, zo ka faɗi ga nan ba na. Kafirci Da sunan musulunci, shirka da sunan tauhidi, duk kun lalata addinin Allah. Kun sa wa mutane kafirci a kwakwale, kun lalata addini kwata-kwata. Kuma ga ku matsorata, duk inda ake neman ku ai karatu ba kwa zuwa. Assalamu alaikum. Ga wannan na ga yayi kira ko dan dariƙa ne, ai su muke nema.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Bashir Abubakar daga ƙasar Libya.
To Malam Bashir, barka da zuwa, ya wajen, ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah, sannu da ƙoƙari wala alkanawi.
Na'am, barka dai. Ka ji abin da ake tattaunawa ko?
Ubangiji Allah biya, na bugo da dan buge sa kawai.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa su gane.
Mun ji abin da ake tattauna, Ubangiji Allah saka alheri.
Amin, Allah ya sa su gane, Allah ya sa su gane.
Allahumma barakallahu fi.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khair. Kaji fa kafirci da sunan tauhidi, shirka, tsantsatsagwarin shirka. Kuma ga kuma tsorata ku, duk inda ake neman ku kasance za a tsiye ku akan abin da kuka faɗi na shirka da kafirci, gudu kuke. Eh, kun kwankwaɗa wa yara tunanin kafirci da sunan shine musulunci. Kaji ka faɗi yake da ƙwarin gwiwarsa, wai aka masa hujjar cewa da Allah da manzon Allah ba a haɗa suke ba, ba a dunkule suke ba. A koza kuma kaji fa, saboda jahili ne shi, wai bambanta haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah ma rusa tauhidi ne. Ashe shi yasa wancan da ya zagi manzon Allah Nasir Ado Musa, ashe shi yasa ya ce su bayin manzon Allah ne. Suka ce saboda ai menene, ai su ne wa manzon Allah bauta, wai su ne masa salati. Haka ya faɗi, wawa jahili, wallahi haka ya ce. Tunaninku tunanin dabbobi, wai su bayin manzon Allah ne. Kamar tambaya aka yi masa, to me yasa kuka zama bayin manzon Allah? Da kansa yayi kiɗansa yayi rawarsa, Nasir Ado Musa. Sai ya ce wai ai saboda ai salati ibada ne. Wa ake wa ibada? Allah. Ce to ai mune wa manzon Allah salati, kaga bayin manzon Allah ne, muna bautawa manzon Allah. Kaji wawa, kaji tantirin jahili, kun rusa addini, kun ɓata musulunci. Tunaninku ya zama to kamar tunanin dabbobi. Kuna fitowa wai ku wai malama, tantiran jahilai, tsagwaran jahilai. Wallahi ku yi haƙuri, dole kun ga kamar na ɗau zafi, kishin Allah ya kai ni zuwa ga haka. Wa'annan mutanen ku, wa'annan mutanen da kake kallon su, wallahi ba ƙananan masu datti ba ne wa'annan mutanen. Wallahi duk yanda ka sani yanda ake ɓata abu, to sun ɓata musulunci haka. Duk yanda ka sani, ka ji fa da Allah da manzan Allah haka suke. Manzan Allah daga cikin Allah ya fito. A ina? A wani addinin? Na sa number waya, kun gama zagi a comment, kaga ko? Amma yanzu kaga sun gudu. Kun gama zagi na ne ko ban wannan ba, kaga sun gudu yanzu. Ina ganin zan tashi. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Amma wallahi abin akwai ban takaici wallahi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.